Soja Boy ya ci mutuncin Adam A. Zango. 'Yan ta'adda sun yi yunƙurin sace alƙali ana tsaka da shari'a a Katsina. Tabbas an shiga uku, an shiga goma, an shiga ɗari a Najeriya. Domin kuwa abin da aka shiga ya fi ƙarfin uku. 'Yan ta'adda a jihar Katsina sun kutsa kai cikin wata kotu a daidai lokacin da alƙalin kotun yake gabatar da shari'a. Allah ne kawai ya yi da kwanan alƙalin a gaba. Allah ya ƙaddara ba shi da rabon shan wahala, inda ya samu ya fita a guje ta wata ƙofa da ke bayan kotun. Wannan ne kuma ya sa 'yan ta'addan ba su yi nasarar kama shi ba. Wato a Najeriya nan ba abin da mutum ba zai ji ba, ba kuma abin da mutum ba zai gani ba. Wani alƙalin kotun Musulunci mai suna Mai Shari'a Muhammad Mukhtar ya tsallake rijiya da baya bayan da 'yan bindiga suka kai mummunan hari a harabar kotunsa, wanda a lokacin ma da 'yan ta'addan suka je, alƙalin yana tsaka da gabatar da shari'a. Alƙalin da shi da mutanen da ke cikin kotun kawai sai ji suka yi an buɗe wuta ta ko'ina, harbi kawai ake yi, fa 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 ta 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 tau tau tau. A nan ne fa mutane suka fara shigewa ƙarƙashin benci suna ɓuya, yayin da wasu kuma suka fara tserewa da ƙafafuwansu. Wannan tashin hankalin kuma ya faru ne a ƙaramar hukumar Matazu da ke jihar Katsina. Wannan tashin hankali dai ya faru ne a jiya Laraba 29 ga wannan wata na Yuli, wato a wannan shekarar da muke ciki ta 2026, a lokacin da 'yan bindigar ba sallama ba sanarwa suka kutsa kai cikin kotun, suna ta harbe-harben bindigogi, inda suke yin harbin kuma suna tambayar mutanen kotun cewa ina alƙali, ina alƙali ya shiga, yana ina alƙalin. To amma ina alƙalin akwai dabara, domin kuwa tuni ya tsere ta wata ƙofa kafin 'yan ta'addan su kai ga gurin da yake, balle ma su same shi. Alƙalin dai yana ficewa fit ta wannan ƙofa kafin 'yan ta'addan su kai ga inda yake. Fitarsa ke da wuya ya ga mai babur, ai kuwa cikin gaggawa alƙalin ya tare mai babur ɗin, inda alƙalin cikin gaggawa ya sauri ya haye kan babur ɗin. Shi ko mai babur ba tare da ɓata lokaci ba ya burga babur ɗin shi, ya manna a nakare, wato ya manna da gudu, domin dai mai babur ɗin ya ƙara nesanta waɗannan 'yan ta'adda da alƙalin. Shaidun gani da ido, wato waɗanda abin ya faru a kusa da inda suke, sun tabbatar da cewa harbe-harben da 'yan bindigar suka yi ya ji wa mutane da yawa ciwo a gurin, wato ya raunata mutane sosai, wanda bayan abin ya lafa 'yan ta'addan sun tafi. Nan da nan aka garzaya da waɗanda suka ji ciwon zuwa wani asibiti da ke garin Matazu, sai dai ba a tantance adadin mutanen da suka ji raunukan ba. 'Yan ta'addan dai cikin izza da nuna isa da kuma iko sun ba mutanen da ke gurin saƙo zuwa ga wannan alƙali da ya tsere, cewa in dai yana so ya ci gaba da rayuwa, in dai yana so kar matarsa ta yi takaba, kar 'ya'yansa su zama marayu, to daga yau sai yau, daga rana irin ta yau, kar ya kuskura ya ƙara yin zaman shari'a, wato a wata kotu da ke Gwarjo. Wannan fa gargaɗi ne 'yan ta'adda suka ba wa mutane domin mutanen su faɗa wa alƙali. Haƙiƙa al'amarin tarwatsewa da hargitsewar tsaro a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya, ta gama zama abin da ta zama. Idan ma aka ce tsaro ya lalace, gaskiya hakan bai wadatar ba, sai dai a ce tsaro ya tarwatse, ya hargitse, ya rikice, ya ɗaiɗaice, abin dai ba a cewa komai. A ce har 'yan ta'adda sun samu dama da ƙarfin gwiwa da kuma iko na su shiga har cikin kotu, kotu fa, kuma a daidai lokacin da ake tsaka da gabatar da shari'a, kuma wai sun je kotun ne domin sace alƙalin kotun sukutum, yayin da alƙalin ya tsere ta wata ƙofa domin ya tsira da ransa. Su kuma 'yan ta'addan suka ba wa al'ummar gurin saƙo a kan wannan alƙali cewa kar ya kuskura ya ƙara yin shari'a a nan gaba, wato dai sun kore shi daga aiki a matsayinsa na alƙali. Ikon Allah sai kallo. To Allah da ya kyauta, wannan kenan. A wani labarin kuma, fitaccen mawaƙin nan na Hausa na arewacin Najeriya, wato Usman Soja Boy, ya cika wani alƙawari da ya ɗaukar wa kansa cewa sai ya yi zazzafar magana kuma mummunar magana akan jarumi Adam A. Zango. Da farko dai Adam A. Zango Ya je ya zauna a shirin Ali Jita, inda suke tattaunawa tare da Ali Jita. A nan ne Adam A. Zango ya ɗan soko wata magana kaɗan akan Soja Boy, inda yake cewa irin wannan rawar kai da faɗe-faɗe da Soja Boy yake yi, shi ma ya yi irin hakan a baya, amma yanzu ya daina. Da dai sauran maganganu da Adam A. Zangon ya faɗa akan Soja Boy. To ashe dai hakan ya matuƙar fusata Soja Boy. Sai Soja Boy ya wallafa wani rubutu kaɗan akan shafinsa cewa a jira shi zai yi magana akan Adam A. Zango. Tun daga nan kuma mutane suka fara tsimayi, kowa yana jira ya ji to me Soja Boy zai faɗa akan Adam A. Zango. To yanzu dai Soja Boy ya cika alƙawarin da ya ɗaukar wa kansa akan maganar da ya ce zai yi akan Adam A. Zango. Wasu ma suna ganin cewa tun da Adam A. Zango yake a rayuwarsa, da faɗi tashin da ya sha, da gwagwarmayar da ya sha, da haɗuwa da mutane da ya yi kala-kala, ba a taɓa yi masa cin mutunci da cin zarafi da wulaƙanci da kuma renin hankali irin wanda Soja Boy ya masa a wannan lokacin ba. Wanda tabbas kalaman da Soja Boy ya faɗa akan Adam A. Zango sun ƙazanta da yawa kuma sun yi muni da yawa. To amma abin da ya bada mamaki shine mutane da yawa sun ji daɗin abin da Soja Boy ya faɗa, sun ma jinjina masa, sun kuma yaba masa akan abin da ya faɗa wa Adam A. Zangon.
Adamu Zango, wallahi ban son yi magana akan ka ba. Abin da yasa ban son yi magana akan ka ba, akwai wani abu da Allah ya maka baka sani ba. Kana da ɗimbin masoya, a cikin masoyan nan ina ciki. Amma dai ina masoyanka ba zai hana in gaya maka ba. I will tell you, kuma zan tabbatar maka da zaka ga fans ɗinka a cikin comment section suna tabbatar da magana da nake faɗa akan ka gaskiya ne. Ka faɗa a gurin zauren Ali Jita cewa kana ganin kuskure na, wasu abubuwan ban ma sani ba ina magana. Adamu Zango, Adamu Zango. Ha! Alright. First of all, rayuwa na da naka ba ɗaya bane. Ba kuma zai taɓa zama ɗaya ba. Ka gani? So don't even think of it, because rayuwa na da naka ba ɗaya bane. Why do I say rayuwa na da naka ba ɗaya bane? Is one thing. Number one, idan ka duba zaka ga cewa kai mutum ne wanda kake da ɗimbin ɗaukaka a cikin tsari na stars. Akwai star, akwai superstar, akwai rockstar. A yanki inda ake Hausa film, kai rockstar ne fa, but unfortunately baka san kai rockstar bane. Me yasa nace baka san kai rockstar bane? You just want trending. You need to make money, bro. You need to use your own fame and monetize it, but you don't know how to monetize it, and it's so easy, it's so simple. Tun da kaga matsaloli na kuma kaga abubuwan da ban sani ba nake magana, amma ka kasa ka kira ni ka gaya mu a matsayin ka wanda kake da number na, kuma in kana bukata na ka san inda kake mun text a WhatsApp in maka responding. Ni bari in gaya ma matsalolinka da mutane da dama har fans ɗinka sun sani, amma an kasa gaya maka. Ka gane? Na taɓa gaya maka nan lokacin da muka yi shooting ɗin Yahoo Boy, da muka zo na cire BNB, na saka a role ɗin BNB. In ba za ka manta ba, kafin mu shiga shooting na ɗauko ka daga inda muke shooting, daga inda kake shooting, za mu zo in dawo da kai hotel ɗinka. Tun ƙarfe 5 muke magana da kai har aka fito daga sallar magariba. A cikin mota na na kunna AC, ina gaya maka matsalolin ka waɗanda ni na gani, kuma ka gaya mun kace in Allah da za ka ɗauka. To tun da har kai ka ga matsalolina ka ƙi gaya mun, ni yanzu bari in yi confirming. Ba kana ganin sympathy ba ne, ba kana ganin momentum ba ne, ba kana ganin ɗin what is it called, trending ba ne. I'll give it to you in a maximum way. Number one, Adamu Zango, kai ne mutum na farko wanda ya fi kowa ɗaukaka, amma ka fi kowa talauci a Kannywood. Babu mate ɗinka wanda yake da ɗaukakan ka kuma yake da talaucin ka a Kannywood. Number one kenan. Wannan shi zai tabbatar maka da cewa da ni da kai ba ɗaya bane. Na farko. Na biyu, kai ne mutum na farko wanda ni a rayuwata na taɓa gani wanda hasada shi ta wuce guri. Bari in baka abin da sani ce maka kana da hasada. Adamu Zango, lokacin da ka zama star, babu wanda ke ja da kai. Saboda a lokacin a rawa ka samu Lilisko, ka samu Sani Mai Iska, mijin Fati Muhammad. What happened? Ta gurin rawa ka bence wa'annan mutanen. A gurin acting ka samu waɗanda suke battling, Sani Danja ne da Ali Nuhu. Aka zo aka cire Sani Danja daga cikin zancen, ka dawo da kai da Ali Nuhu. Aka dawo ana haka, kai overtaking, ka dawo kai ne mutum na farko da fans suke son su kalla. Kai ne mutum na farko da producer suke bin ka ko ina kake da kuɗi a boot, a jaka, a transfer. Kana ji? Duk wannan ta zo sai da ka dawo kai ne number one top. In ka je ka samu wasu tsofaffi iyayen maza ka sun ce maka su sun san waye, sun san waye, amma wa suke so? Adamu Zango. Wa suke so? Adamu Zango. Aka dawo abu ya zamo rikici, aka fara maka bakin ciki ne, aka fara maka hasada ne, ka saki album Bahaushiya, Aka zo aka yi rawa, kai abu mai kyau. Madadin tun daga lokacin a ɗaga kama a ƙara pushing mu samu mu ma mu kai, don a lokacin yanda kai abin da kai, yan kudu ma ko sun yi ba za su yi fiye da haka ba, wannan waƙar ta Bahaushe. But guess what? Dan adam da halinsa. Da aka fara ma hasada, aka waye waye waye, sai da ka zo ma haka je prison akan wannan album din. Daga nan aka zo ka tattara ka baro Kaduna, ka baro Kano ka dawo Kaduna. Da ka dawo Kaduna, me ya kamata ka yi? Kamata yayi tunda har ka samu irin su Falalu Ɗorayi, Tijjani Asase, waye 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 sun biyo ka, su Tahir I Tahir, su ne kai kai ne su. Daga Kano din aka da ana biyo ka da kuɗi, ana waye ana waye. Me ya kamata ka yi? Sai ka fara gina yara. Saboda me? Ka riga ka zamo star ɗin da in ka baro wani garin ma ka dawo wani garin, biyo ka ake yi. A wannan lokacin baka buƙatar too much film, baka buƙatar kai film fiye da guda uku a wata aya a shekara. Me ya kamata ka yi? Akwai su Yusuf Gayson, suna baka kaya kana sawa, dogon yaro kyakkyawa, ya iya wanka, ya iya wanka, yana son fim. Bayan Allah nan suka dinga bibiyan ka. Akwai Rabi'u kananka, dogo kyakkyawan yaro. Da ka mai da waɗannan yaran iya su biyu, inda ka mai da su jarumai a garin Kaduna, da yanzu su kaɗai za su iya riƙe ka. Amma me kai? Kin yi kai. Kai daga ƙarshen ƙarawa, in tabbatar maka da hasaranka, duk da ban san me transpiring ba before, amma akwai wani fim da aka yi Basaja, fim ɗin Falalu Ɗorayi ne. Falalu Ɗorayi shi yake da wannan fim ɗin. Kai kai acting, kai kai directing. Mu ba mu ma taɓa sanin cewa Falalu Ɗorayi ashe yana son ya zamo jarumi sosai ba. Saboda me? Duk fim ɗin da yake directing, tsayawa kai ke dan barkwanci, mai gadi ne ko kuma barawo ne ko mai kwatan jaka ne, yana yi ne kawai saboda mai focusing akan role ɗin shi na directing. Ba mu san cewa ban Allah nan yana son yayi fim ba, ya zamo jarumi. Sai daga baya bacin ko rabu, sai muka ga ya fara hawa role ɗin da kanshi a matsayin jarumi. Yanzu guess what? Akwai role ɗin da za a kira Falalu Ɗorayi a ɗora shi, ba za a ɗora ka ba. Amma lokacin da kuke tare baka iya kamai da shi ba. Babu wani jarumi ƙwaya ɗaya da za a ɗauko shi a nuna a ce gashi kai ka riƙe shi sai da ya zamo jarumi. Amma ka duba, in ka koma gurin Ali Nuhu, ka gano cewa baka da wayon ne. In ka koma gurin Ali Nuhu, lokacin da Ali Nuhu ya wani fim da ake kira Adamsi, ɗauko ka yi da Fati Ladan da kai da Sadiq Sani Sadiq ya sa ku a fim ɗin. Fim ɗin shi ne ya sa ku a fim ɗin. Me ya dawo? Ko mai gadi ne ko mai aiki ne, ba zan manta ba dai, kamar yana sa wani bakin wando ne da blue riga, akwai dai something blue a cikin kayan shi. As per wani mai gadi ne, wani ƙasashe, no, ba na ƙasashe ba, wani kaskantacce a cikin fim ɗin, ko irin mai gadi haka, ko wani dan irin da ya ɗauki wani role wanda, amma shi ya directing kuma fim ɗinsa ne, na kamfanin sa ne. Haka ake yi. Amma hasada ta ƙi ta barka ka gina kowa. Lokacin da ka faɗi, yanzu babu wanda zai iya ɗaga ka, saboda duk inda ka suke zagaye da kai babu wanda ka ɗaga. Ka gane abin nufi? Wannan shine babban bala'in hasadan da kake da shi, wanda kwata-kwata baka ma san kana da shi ba. Sai da ka bari Ali Nuhu ya gama da crew, Ali Nuhu ya gama da mawaka, Ali Nuhu ya gama da 'yan fim maza da mata waɗanda ya gina, ya shigo har cikin garin Kaduna a lokacin da kake Kaduna, ya ɗauki Umar M Sharif ya mai da shi yaron shi, ya ɗauki Abdul M Sharif ya mai da shi jarumi. Kana nan baka ɗaga kowa ba, baka mai da kowa jarumi ba, ba mawaki ba, ba ɗan fim ba. Highest level of hasada. Yanzu ka zo ka faɗo, ba kowa. Ka gane? Wannan yanayin hasada ne. Bari in baka confirmation akan ni kaina. Sai da kai mun da na zo na 90 Day Fiancé na gama, na zo ɗauko da na 90 Day Fiancé season ɗin farko, aka bani kuɗi, na je na sai C230. A matsayina na wanda na san ka, ka sani kuma muna mu'amala irin dai kai ba abokina ba ne close, amma muna mu'amala sosai. Tuka mota ne zo na same ka har gida na nuna maka. Da na nuna maka motar nan a gaban ido na, bari in tana ma abin da ka ce, cewa kai Allah mai iko. Abin da kai ka faɗa kenan, Adamu Zango, and I quote: "Allah mai iko, mu da muke mun fara fim da waƙa tun muna yara, wannan opportunity din bai zo mana ba, sai wanda yake a gidan soja shine zai samu wannan dama." A gaban ido na ka faɗa, kai a ganin kama ba komai ba ne. Da ka yi shiru ka bari sai na tafi ka faɗa a cikin mutanenka, da zai zamo kamar ɗan gulma haka, za a iya cewa munafurci ne ko hasada ne, amma in a like short level, because a lot of people does that. Amma kai ne kai a gaban ido na ka faɗa, kuma gani kake ba komai ba ne. Level na hasada kenan. In ka duba yanzu zaka ga Fati Ladan wa mai da ita star? Ali Nuhu. Nafisa Abdullahi, Ali Nuhu. Sadiq Sani Sadiq, Ali Nuhu. Kai kanka ya baka contribution, Ali Nuhu. Ina ba da wa'annan ne ka gano cewa a matsayinka na rockstar, saboda ɗaukaka ka tafi ta kowa, maza da mata ba wanda kai ka ɗaukaka. Amma har yanzu sai dai mutum ya ce, "Eh, Adamu Zango gaskiya ba laifi, in ka mai aiki yana biya." Ba shi ba ne. Duk abin da ka ba da aka ce in dai kana da ɗaukaka ko kana da power, ba abinci za ka ba da ba, ba da hanya za ka yi a ba da abinci. Now that is hasada side. Ka zamo star, rockstar fiye da kowa, ɗaukaka ta kowa, both Kano and Kaduna.
Mutum ɗaya ne nake jina praising naka a koda yaushe, Isa Feroz Khan. Kullum ina jina praising naka sosai. So, but that's minor, that's like minus calling mutum ɗaya wanda kuma shi ɗin ma ba wai ka kame da shi, ya dai faɗa cewa kana ka taimake sa a career sa, which is cool. Like dama mun san one way or the other akwai wasu inda su biyu in one way or the other, maybe they will meet your help, but not the kind of help Rockstar should give in a territory whereby he own the kingdom, he is the king. Ka gane?